Rikash. Wani babban hukunci da aka yanke na janye a tsadar farashin mai a cikin ƙasar Nijar ɗin ya bar baya da ƙura, yayin da aka sa wani wa'adi wanda za a dawo da man fetur ɗin ya koma yadda yake koma ya fi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. A nan ne ake cewa wai baya ta haihu, yayin da aka ga hango cewa an samu sauƙi a cikin ƙasar ta Nijar a dangane da tafiya da farashin a man fetur ɗin na ƙasar Nijar ɗin. Sai kuma daga bisani yanzu haka muka ji wata sanarwa daga bakin gwamnatin ƙasar Nijar ɗin inda take bada wani tabbaci a dangane da tsayayyen farashin man fetur ɗin ta bai kankama ba. Wanda ta ce a yanzu dai ta sassauta wa mutane wannan tsada ta bakin ta man fetur ɗin domin ganin cewa an samu sauƙi da wani rangwame. Wanda nan take talakawa suka fara tseguna-guni suna faɗan albarkacin bakinsu akan gwamnatin Abdulrahman Chanin. Sai dai da yake ana son Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar, waɗansu mutanen kuma sun ga cewa yana kan daidai kuma yana kan gaskiya. Wataƙila akwai wani babban hange da ya yi, shi yasa ya ce bai janye tallafin man ba ga baki ɗaya, bi ma'ana dai bai janye tsadar man ba baki ɗaya. Yadda ya sassauta man a cikin ƙasar ta Nijar, hakan ya yi wa kowa daɗi, amma sai dai ya ce na ɗan wani lokaci ne, wanda kuma nan da lokacin man fetur ɗin zai sake komawa yadda yake. Amma sun fassara hakan da cewa watakila akwai wani shiri da yake aiwatarwa akan hakan, kila shine abin da ya fi zama maslaha. Don haka a zira ido har Allah ya kai mu lokacin a ga wanne irin gyara zai yi a cikin ƙasar ta Nijar, tunda sun ce shi kan mai gyara ba shi barna. Shi dai Abdulrahman Tchiani ya zo ne kawai ba don komai ba sai don ya gyara ƙasar ta Nijar. Akan haka ba su da hannun haufi ko kuma wani ƙalubale a dangane da shi kansa General Abdulrahman Tchiani, ganin cewa shugaba ne jajirtacce kuma haziki. Don ya ce ya janye dukkanin wani tsada na man fetur, to idan ya ce kuma ya dawo da wannan tsadar, to lalle babu shakka bai kamata a kalle shi da wani ido ba ko wata manufa. Wataƙila ya sassauta ne domin talakawa su dan samu sauƙi, wanda idan suka samu sauƙi aka samu wasu hanyoyi aka yi maganin wannan tsadar da za ta dawo ta man fetur ɗin. Daga bisani kuma sai a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba bayan da aka kawo wa mutane tallafi ta hanyar da ba su zato ba. Wannan dai shine tunanin 'yan ƙasar Nijar ɗin akan cewa man fetur ɗin an ɗan janye tsadarsa ne na ɗan wani wa'adi ba duka ba. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.